أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا شاء ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan muna cikin babi na 10, shine babu ma ja a fil walima, babin da yake mana bayani akan walima. Ba ko wata nukuda jiya da ya kamata a ce mun karasa ta kafin mu dora. Dama muna cikin ne tsakiyar babin ne ko? Malam yake cewa qala jami'u afallahu ta'ala anhu, yayin da malam ya kawo mana batun maganganun malamai akan walima, akan hukuncin walima. An gane, ya kawo maganganun malamai da yawa. To daman ya kawo, yakan kawo tsakuransa, yakan kawo abin da shi kuma ya rinjayar a kai. An gane, wanda kuma shine malinta. An gane, ba ka kawo jama'a sabanin malamai ba kawai ka ƙyale su, kowa ya ga wanda ya ga dama, ba a yi. In ka kawo, sai kuma ka nuna mana wanne ya fi rinjaye, wanne ya fi inganci, wanne ne ingantacce a ciki. An gane da kyau ko? Shine ce kada ta bayyana, ya bayyana minan nazari, dangane da tsokaci da aka yi da bincike da aka yi, fil adillati, a cikin dalilan da kowa da ya kawo, annal arjaha, abin da ya fi rinjaye, huwa shine ma zahaba man qala bi wujubil walimati, wanda ya ce walima wajiba ce alal qadir alaiha, amma fa ga mai iko, wanda yake da arziki, yake da ikon yin walima, to yin walima wajiba ce a kansa. Kaga kenan wanda ba da iko ba wajiba ce a kansa. Kana talaka, kana fama da abin da zaka ci, ka kukuta, ka yi auren da kyar, an gane, to kaga waliman nan ba. Amma in dai kana da iko, in dai mutum yana da iko, ana nufin mawadaci mai iko, to walima fa wajiba ce a kansa. Li'annaha thabatat anhu sallallahu alaihi wa sallama qawlan, domin ta tabbata a maganance annabi ya ce ayi walima, kuma umarni yayi ko, wa fi'lan, a aikace annabi mun ji an ce yayi walima. Wal qawlu amrun, shi kuma qaulun ma da annabi ya faɗa mun ji umarni ne, domin cewa i awlim walau bi shati. An gane, malaman usul kuma duk sun tafi akan duk inda ka ji umarni na Allah ko na annabin Allah, jama'a, wajibi. An gane, ya ce wa huwa lil wujubi, shi kuma umarni na wajibi ne ai, illa inda wujudi sarifin anhu, shine ka'ida, sai idan mun ga wani dalili, an gane, da ya ture shi daga wajibin. Yace a nan kuma babu, ba mu ga dalilin ba, domin mun ga aikace annabi ya lazamce walima duk sanda ya aure, duk kankanta abin da Allah ya hore masa. Dan Allah ana ganewa. Sannan a maganance duk wanda ya aure zai ci da shi yi walima, yi walima, yi walima. Dan haka ya ce wal qa'iluna, waɗanda suka ce bil istihbabin, suka ce walima mustahabi ne, suka ce walima sunna ce, ya ce lam yatu bi sarifin, ba su zo da abin da zai kautar da shi daga kan wajibi ba, gaira da'awar ijma'i kawai, illa cewa suka yi ijma'i, da'awa suka yi kawai dai malamai sun yi ijma'i akan yin walima mustahabi ne. Yace wa qad arabta, kai kuma yanzu a karatun da muka yi ka fahimci annaha da'awa batila, ya ce da'awa ne wanda yake mummuna malam, wanda ba shi da tasiri, ba shi da hujja. Ana ganewa, ya ce da'awa ce batila malam. Faqad qala bil wujubi ba'd ahli al-ilmi, ya ce domin wasu malaman ma sun tafi akan wajibi ne, wa huwa nassu Shafi'i, shine nassin da Imamu Shafi'i yayi fil Ummi, a cikin littafin sa al Ummu. Wa huwa qawlu ahli zahir, shine kuma faɗin ma, an gane, ahli zahiriya. Dan haka fala ijma'a, babu wani ijma'i. Inda da ijma'i da kowa ya haɗu, an gane, in an ce ijma'i kowa ya haɗe ce wajibi ne, ai kuna ganewa. Amma mutukar wasu sun ce mustahabi ne, wasu sun ce wajibi ne, baka ne kun ga ce an yi ijma'i. Ka gane, in ka ce an yi ijma'i da'awa ce kawai, ba a yi mala. To in dai aka samu ko mutum ɗaya ne daga cikin wanda a sorati ne shi kuma, an gane, shi ma dole a ɗau maganarsa. Daga cikin malamai suka haɗin ya ce a shi bai yadda ba, ba za a taɓa kiran wannan abin ijma'i ba. Imamu Shafi'i yana ciki. Dan Allah ana ganewa, eh, ahlul zahiriya su ma suna ciki. Na haka ya ce fa baƙi dalilul wujubi, sai dalilin wajibci sai ya wanzu bila mu'aridin, babu wata mu'arada, babu wani abu mai ja da shi.
Fa wajaba alqawlu bihi, dan haka wajibi ne a faɗa a ce walima wajiba ce, amma gawa ga mai iko. An gane, kamar da yanzu za a ce aikin haji dole ne, wajibi ne, amma gawa sai a ce ga mai iko. Dan Allah ana ganewa? To haka harkar take. Malai ya ce fatabassar wala takun asirat taqlidi, shine abin da ya kamata a ce mun dan yi tsakure akai din. An gane, jiya da na manta ba mu dan ainihin karasa shi ba. Malam ya ƙara cewa an yi saɓani kuma, an gane, shi ma yana da kyau mu dan yi maganar. An yi saɓani akan lokacin walima, wani lokaci ne ya kamata ya walima? Shi ma yana da kyau. Hal huwa inda al-aqdi, shin yayin da ya kulla aure ne? Dan wasu an kulla aure a dan kwanaki kafin ai biki, ko ana kulla aure ne sai a tafi wajen walima? Aw aqibahu, ko kuma a'a, a gurbin an gama daura auren ne, an je wajen daura aure shikenan ana daura aure ai walima, ko sai bayan an gama daura aure a zo gida ai walima? Aw inda dukhuli, ko sai yayin da ta tare sannan za a yi walima? Aw aqibahu, ko kuma shi ma sai bayan an tare da kwana ɗaya ko kwana biyu a ce za a yi walima? Mudayyaqun, shin lallai lokacin walima yana da kunci, so ake ana ɗaura auren nan ko ana tarewa a yi? Aw muwassa'un, ko yana da faɗi, ka iya jan lokacin ma kai kwana 5? Ina fata an gane, ko na 7 kana walima, ko kuwa a kwana ɗaya ka baka, ba shi da ainihin lokaci da yawa, kamar da ake cewa magariba lokacin ta ɗan kankani ne. Ai ana ganewa, da an yi magariba lokacin ta ya fita. Ita ma walima da an yi bikin nan za a yi walima, ko za a iya janta ya kwanaki 7 ana ta walima, ana ta walima? Min ibtida'il aqdi, tun daga lokacin da aka kulla aure, ila intihai dukhuli, har a shiga, har a ce malam mutum sai ya tare. Ka san wasu sakan sati suna biki, ko kuma ana ta rawasawa malam, ana ta walima, ana ta walima. Na fata an gane. Malam ya ce akwai maganganu na malamai da yawa da aka yi akan wannan. Na fata an gane. To duk ya kakkawo maganganun daga ƙarshe, shi ma kun san ina kawo ƙarshe ne dan kana mu ringa ɗaukar lokaci. Sai ya ce qala al-jami'u afallahu anhu ma zahaba ilayhi al-Bukhari, abin da Imam al-Bukhari ya tafi akai, ya ce huwa zahiri, shine zahiri, la'annahu lam yasihha fi hadith nassun, a hadisin babu wani nassi da annabi ya nassanta mana lalle ku yi walima lokaci kaza. Ai kuna gane karatun? Dan haka yanzu duk sanda kaga dama zaka yi walima kenan. Ma ma'ana duk sanda kaga dama, a ran da aka daura aure ne sai ka yi walima, bayan an gama ne ko kuwa sai lokacin da za a yi bikin sai a yi walima? A'a, sai bayan da ta tare sai a yi walimar. A'a, shin yalla ai kwana 7 ana walima? Malam za a iya yi. Dan Allah kuna ganewa? Dan da babu wani nassi da ya tabbata daga annabi ingantacce da ya ce ku yi walima lokaci kaza. Kuna gane karatun ai? Dan haka fala hajara, ya ce babu inda za a takura wani mutum alaman lam yurid bihi ar-riya'a was-sum'ata, mutukar mutum bai niyyar riya ba. Shine tambayar da ban Allah can yayi jiya, kai ko yau baya na. Mutukar da yin walimar taka ba riya za ka yi ba, an gane, ba alfahari za ka yi ba. Ina fata an gane. In za ka yi kwana 7 kana walima ya halatta. Kamar da Imam Bukhari ya yi babi, ya ce babul walimati. Ina fata an gane ko? Eh, babin yin walima, an gane, wa ila as-sab'ati ayyamin, ya ce har zuwa kwana 7 kai ta walima. Shi ma ya tafi akan cewa babu kaidi, ba a kuntata ba, an ce rana guda za a yi walima. Dan Allah, amma in mutakar ba alfahari kai niyya ba, malam ka iya walima tun daga ran da aka fara biki haka kwana 7 ana yi. To wannan ma yana da muhimmanci a ce mun dan tattauna shi. Ana gane karatun da kyau ko? Allah ya datar da mu. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi, ya ce a wannan babin an Ibn Mas'udin, an karbo irin wannan hadisi na yin walima daga Abdullahi dan Mas'ud wa Aisha ta, zai kawo mana hadisin Abdullahi dan Mas'ud wa Aisha ta da Sayyida Aisha wa Jabirin da Jabiru wa Zuhair bin Usmana da Zuhair dan Usmana, ga su mutum huɗu kuma da ya kawo mana hadisan su. Malai ya ce kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Anas, hadisin nan na Anas hadisin hasanun sahihun, ai mun jima muttafaqun alaihi. Imam al-Bukhari da Imam Muslim ai sun hada rawaito shi. Wa qala Ahmad bin Hanbalin, Imam Ahmad dan Hanbali ya ce wazana nawatin min zahabin can da ya ce ya bayar, nauyin ƙwallon dabino na zinare da ya ce ya bayar na sadaki, wazanu salasata darahima wa thuluthin, shine dirhami 3, nauyin dirhami 3, an gane, da 1 bisa 3. Abinda shi ya fahimta kenan, ko ya ɗauko daga wajen malamansa. Wa qala Ishaqu ibn Rahawayhi, shi ma babban malami ne, an gane ko, duk sa'an ɗaya sa'an Imam Ahmad ne dukkan sa, shi ma yana da mazhaba Rahawiyya.
Kamar da ake cewa Hanbaliya, kamar da ake cewa Malikiyya, an gane, shi ma babban malami ne, yana da mazhaba. Shi kuma ya ce wazana hamsata da rahima shine nauyin dinare guda 5. Dinare ƙwaya 5 su suke ɗaukar wancan da aka ce wazana nawatin min zahabin, nauyin zinare mai kamar nauyin ƙwallon dabino, to shi yake bayar da dirhami 5. Shine magana da muka cewa ashe lallai ana buƙatar sauƙaƙawa a sadaki. Kaga dirhami 5 ya bayar kawai a sadaki. Shine kamar kaddara ka ce yanzu 5,000, 500, malam 500, in ka ɗau 500 yayi, in ka ɗau 5,000 yayi, tunda ya danganta. Ina fatan an gane. Eh, da yanayi malam. Qala al-jami'u afallahu anhu, a nan ma malamai sun yi saɓani akan wannan ba, tunda sabanin kaji an ce ga abin da Imam Ahmad ya faɗa ko ga abin da Ishaq bin Rahawi ya faɗa, wasu malaman ma sun faɗa wata maganganun daban akan me ma'anar me wazana nawatin min zahabin. To shine nan da ya kawo daga ƙarshe ya ce allazi yazharu, abin da ya bayyana gare ni na shi yafi inganci, anna qaula man qala, wanda ya ce inna nawata zahabi khamsatu darahima arjahu, su suka bar jayi. Yace iya bin diddigin da na yi ni babban malami Muhammadu al-Ethiopi in ji shi, ya ce sabanin duk da malamai suka yi malam, an gane, ya ce da na bi diddigi kama sabaka anifan fi kalamil muhaqqiqina, a malamai da suka yi ta haƙiƙi sai na ga an gane wato ma'anar wazana nawatin min zahabin dirhami 5 ake nufi. Wali annahu allazi sahha, domin shine abin da ya tabbata din ya inganta, anna Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf da fa'ahu mahara, ya ba da shi a matsayin sadaki li imra'atihi, ga matarsa. Domin akwai wata ruwaya da ya ambaci hamsata darahim din. Kaga wanda ya fassara can ya zo a dunkule, to wani hadisin ba shi yake fassara mana ba. A nan ya zo ya ce ainihin wazana nawatin min zahabin, haka ya ga annabi. A wata ruwayar ce mai yayi hamsata darahima, kaga shi kenan. Kuma da ya ce da nabi diddigi shine ma'anar wazana nawatin. حدثنا ابن أبي عمر، حديثي نقبا wannan babi. قال حدثنا سفيان بن عيينة عن وائل بن داود عن ابنه عن الزهري، دقى إمام الزهري، عن أنس بن مالك، دقى أنس بن مالك، أن النبي، أنس بن مالك يتي النبي صلى الله عليه وسلم أولما يا وليمة، ماشينا أيكتن ba a maganance can ya ce aulin kai walima walau bishatin a aikace, da mun bai sai ya ce wajiba bace. An ga annabi yayi walima a aikace, gata Anas yana ba mu labari, annabi yayi walima ala Safiyata, kun ji ba, yayi wa Safiya binti Huyayyin, ina fata an gane, yar Huyayyin, yayi mata ainihin walima bisa wiƙin wa tamrin, an gane, garin mai garin alkama suke soyewa, wa tamrin da dabino, sai aka yi kamar dambu. Dabino ne sai a ciccire ƙwallon, haka ake a ciccire ƙwallon, sai a gutsutsura shi, a gutsutsura shi, sai a kawo wannan mai wannan garin, ina fata an gane, sai a haɗa, akan yayyafa ruwa wani jikon, an gane, sai a cakuɗa, wani jikon akan sa zuma, wani jikon sukan zuba mai. Dan Allah ana gane shi muke cin dambu, amma ba dambu irin naka ba, yasa nake muke fayyacewa wannan dambun gardi zai daɗi zai mala, an gane da kyau ko da ke mu ma namu in ya ji me, in ya ji gyaɗa ko, an gane, ya ji me, ya ji su ainihin mai zogale da su kuli-kuli da menene da albasa, mu ma yana daɗi. To a ƙa'ida shi ake cewa sawiku da tamur, shi ake cewa alhaisu. Zaka ji wata ra'ayi ya ce wa ne wa aulama bil haisi, shine dambu. Amma su yadda suke yi na gaya ma, garin za a samu mai ɗan yawa, sai a samu dabino a gudun tsira, a gudun tsira, a gudun tsira, sai a zuba, sai a ɗan zuba ruwa ga wanda ba da hali, wanda yake da hali sai ya ɗan zuba mai. Dan Allah ana gane ko a zuba mai, sai a zuba zuma, sai a cakuɗa malam, aka cakuɗa sai a ce bismillah, da shi annabi ya walima. Kaga yana nuna ma in baka da hali ko, in baka da hali ko, dan can can ba ya nuna mana wajibi na yi da me da nama ba, to in baka da hali ba yake da abin da Allah ya hore. Ballantana annabi yayi ne a tafiya ba, muna sa ran da yana gari wata ila tinkiyoyin zai yanka mana, ragunan za a yanka mana. Lokacin da aka je yaƙin Khaibar ne, ai a nan ya samu Safiya, an gane, ta fada rabon wani, an gane, daga baya ta zo ta ce ya Rasulullahi, ina son a taimaka min ban shi kaina, an gane, ya kirawo Qaisu bin Shammas, an gane ko, ya ce jika ka zabota wannan na keɓanta gare ni, ina fata an gane, daga cikin bayi je ka zabota, saboda ta ce ya cancanta, dan da ya ji labarin binta Huyayyin ce, an gane ko, babanta tsakaninsa da Annabi Haruna hula biyar ce, kaga ƴan manyan mutane ce. Annabi Haruna daga sani ne, an gane, eh, wa ko kanin Annabi Musa, an ce wa Annabi Musa ne, Dan Allah ana ganewa? To kuma mijinta, an gane ko, babban ainihin shi ma dagaci ne, babanta kuma shugaba ne a cikin Yahudawa, Huyayyu bin Akhtab, a kafircin sa ya rasu mala. Shine Safiya ta take ba mu labari, ta ce ranar da Annabi ya hijira aka ce ya zo Maka, ya zo Madina, a ranar Huyayyu da shi da kaninsa ya ce zo mu je cikin Madina daga Haibar ba da nisa ba, ya ce zo mu je cikin Haibar mu gani wannan annabin shi ne kuwa ko ba shi ba ne, dan san karanta. An gane, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ya ce sun san annabi kamar yadda suka san yayayensu. Haka suka yi tattaki wuni guda. Ta ce malam, ta ce sai dare suka dawo, suka go Madina sai dare suna dawowa suka faɗi sharaf saboda gajiya, suna haki suna haki. Sai kanin ya ce shin annabin ƙarshen zamanin ne? Sai wuya ya ce shi ne. Ya ce wallahi shi ne, saboda sun karanta a cikin tattaura. Ya ce wallahi shi ne. Ya ce to yanzu ya ka gani, za mu yi imani? Ya ce yanzu muka fara gaba. Allah ya ce. Ya ce yanzu ya ka gani, za mu yi imani da shi? Ya ce yanzu muka fara gaba, yanzu suka fara gaba. Ba Yahude ba kyau. Haka ko ya rinka gaban nan har ya mutu. Ƙarshe yanka shi aka yi abu ne Ƙuraiza, saboda shi ya zo ya ziga su su warware alƙawarin su malam. Bayan su an sun samu dama, su an kore su. An gane ko, munafiki Ibnu Saluli shi ya shiga ya fita lokacin da suka saba alƙawari, ya ce ba za a yanka mai yan uwa ba. Kaga yan uwansa ne kafiri, da ma ya dan uwan munafiki ne. An gane, haka ya rinka riƙe rigar annabi, ba za ka yanka mun yan uwa ba, ba za ka yanka mun su ba, saboda suna kan walincinsa. Sai annabi ya ce to su kan mun riga, ƙyale su su fice su ban mun gari. To shi ne aka kore su koma Haibar. Su kuma Bani Quraiza suka warware alƙawari a lokacin yaƙin me, a yaƙin ainihin Handak. Na fata an gane, shi ya shigo ya ziga su, kuma Allah ya kaddara aka ritsa shi a garin aka yanka shi. Yana daga cikin wanda duk aka yanka su, duk yanka su aka yi. An gane, mugun kafiri ne. Ita ko ta yi imani, imani na gaske. Na fata an gane, lokacin da wata rana ta taɓa farki, wata ya shigo ɗakinta, da ta farka take ga ainihin mijinta, da mijinta ya gabza mata mari har ta mutu da wani ja a idanta, irin jannan da yake da fitowa saboda dukan idan da aka yi, har ta mutu. An gane ko, annabi ne ya tambaye ta, ya ce wai jannan na me? Ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji abin da ya faru. An gane, na taɓa yin mafarki wata ya shigo ɗaki na, sai mijina da nake gaya mara sai ya ce to ya fahimci mafarkin, shi ne gabzan mari, ya ce so kike ki aure annabin ƙarshen zamanin nan. Ƙarshe kaga ta aura, shi ya gane mafarkin. To shi ma a yaƙin Haibar aka kashe shi. To bayan an kashe shi an ribato su sun zama bayi, sai ta musulunta. To shine annabi ya aure ta. To shine tun daga lokacin ma da ya yafa mata mayafi, an gane, an fahimci ya aure ta kenan. Da ya aure ta yayi niyyar tarewa da ita tun a can ma sansanin Haibar ɗin, ita ce a'a. Sai annabi ya rabu da ita, ya ce mata me dalili ba. Sai da aka kusa zuwa Madina, ita ce ya Rasulullahi, nan ya kamata a tare, in za ka tare da ni kafin mu ƙara cikin Madina. Ya ce me yasa da kika yarda sai yanzu? Ta ce can muna kusa da Yahudawa, ba gaba ɗayan Yahuda ka karkashe ba, an gane, mafi yawa duk sun fantsama sun gugudu. To ina tsoron kada kana tanti wani bai Yahudan ya lababo ya zo ya kashe ka. Wannan ce ta gaskiya ma. Dan Allah ana ganewa? Eh, sai annabi ya gamsu, ya ce gaskiya ne wallahi, ya gamsu, imani ta na gaske malam. To shine a nan ya tare da ita. Shine bayan ya tare da ita da kwana 3, sai sa wasu suke cewa ayi walima bayan an tare da kwana 3. Amma abin da yasa nan malam ya ce babu nasi, kawai annabi ne aga yayi haka. Amma annabi bai ce in kun tare ba, an gane, in kun tare da aure ku yi walima bayan kwana 3, babu nasi. Amma shi a karan kansa bayan ya tare da bayan kwana 3 aka yi walima. Shi ne zaka ji wasu malaman suna cewa a yi walima bayan an tare da kwana 3, amma babu nasi, domin aikin annabi baya ba da nasi. An gane, zai iya watakila ba shi da wadatar da zai ainihin waliman ne ranar farko. Shi yasa shi duk inda ka an ce aikin annabi, ihtimali yana shiga. Kuna gane ma'anar ihtimali? Za a iya cewa to ai daman a tafiya ne, kuma bayan a tafiyar zai iya yiwa ba shi da wadatar da zai ce ga kuɗin walimar ko ga abincin walimar, ko ba haka ba ne? To kaga duk abin da ihtimali zai iya shiga, zaka iya cewa takanyu, zaka iya cewa takanyu, zaka iya cewa takanyu, wannan shi ake cewa ihtimali. Ai ana ganewa. To aikin annabi kuma yana ɗauka, amma kauli baya ɗauka. Ma ma'ana kauli baya ɗauka? Idan annabi ya ce ayi kaza, ba za ka ce takan yi annabi yana nufin kaza ba, yana nufin kaza, yana nufin kaza, kai tsaye kawai. Ai kuna gane karatu, an gane. Amma idan aka ce annabi ya yi, an gane, to akan shigar da wasu abubuwa a ce yanzu haka abin da ya sa bai waliman nan a ran da ta tare ba, ba shi da shi. Shi ne bari sai bayan kwana 1, sai bayan kwana 2, sai bayan kwana 3 ya samu Kaga ya fita karatun ko? Sai yasa a nan malam yake cewa malamai sun yi saɓani wani lokaci ake walima. Ai kuna ganewa. Malam ya ce babu nasi, sai yasa ka ji an yi sabanin nan. In ka ga dama ran da aka daura aure ka walima. An gane, ana dawowa kenan ai walima. Ai ana yi za ka suna yi. In ka ga dama bayan ta tare da kwana 1 ka walima, bayan ta tare da kwana 2, bayan ta tare da kwana 3. In ka ga dama kai kwana 7 ka ne mana walima. Inda hali, in dai ba alfahari kake nufi ba, da burin ka kai dai ka faranta bayan Allah malam. Ai ta cin naman malam bayan Allah su ji daɗi, an gane, su yi shekaru ba su manta da ainihin auren ka ba, ana ta zazzaga ma addu'a. An gane, eh, ka ta kwararo ya masu albarka, ka cin da bayan Allah talakawa yayi malam. Ai kuna gane karatun. To shine dalilin da yasa annabi ya tare da ita. Ta ƙara gwadawa annabi ƙauna malam ta haƙiƙa ran da annabi zai rasu. Wannan baiwa Allah da annabi zai rasu, duk matan annabi sun kewaye shi. Tarihin yana nan, akwai littafin anan. An gane, tarihin matan annabi ne aka yi shi malam. Guda ɗaya suna sai da guda ɗayansa, an sai da shi ɗaya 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 har guda 10. Haka suka yi shi ainihin ƙanana ƙanana guda 10. Kowace yana ɗaukar tarihin matan annabi. Na ƙarshen sai ya haɗa mata guda biyu. An gane, Raihanatul Quraziyya, ina jin ko da ainihin Mariyatul Qibtiyya ne, tunda waɗannan bayansa ne, shine na cikin 10. Ai da matansa tara wanda suke mata kawa ko, to sai tattare sai tarihinsu. A ciki na ga wannan tarihin, malam ya tafasa kuka. Annabi ya suma, da ya farfado ya ce masa ke kuka, ya ce ya Rasulullahi, ni a daure na a bakka, ni a daure na a bakka. Malam sai matan nan suka ringa zunanta a ganin kallon ta nan zaki san shiga. Ya annabi ya farfado, yana farfado ya ce wallahi da gaske take. Kaga ta gwada imani na gaskiya malam. Sai annabi sai kuma aka yi shuru. Ko ba haka bane? Eh, wai sa suke irin san shiga ɗin nan ne. Ai ka san zaka iya yi. Balantana yana da mata da yawa. Ya Rasulullahi, dan Allah ni a ɗauke ni kai ka rayu. Ai ƙauna ce ta gaskiya malam. An gane, ta fasa kuka. An gane, shine da suka fara zananta annabi ya ce da gaske take, sai kuma kowa ya shiru. An gane, to ita ce wacce a ita ce Safiyatu bintu Huyayyin, baban ta mugun kafiri ne malam, bin Akhtaba. An gane, annabi ya mata walima bisa wiƙin watan da garin alkama suke ainihin ake ainihin nike shi malam, a soye shi malam, inda ka san me, inda ka san ainihin fura gero, idan kai mar haka yanzu ka fita da shi ka zuba shi a ainihin jakarka, kana siyan nono, idan ka kwarara ma malam ya ga tashi. An gane, mu ma mutanen masana'i, to shi ma kamar haka ne. Duk inda ka samu nono ka zuba mar, ka samu ruwa ka zuba mar, suna yin guzuri da shi na abinci malam, abinci ne lafiyayye mai kyau. Kamar yanzu da muke ce man me, coca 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 out ko, eh, irin kaga wannan na alkama din ai a soye ta kawai ana zuba mar ainihin ruwan zafi sai kaga ya daga, a zuba man madara, irin sa suke yi. To shi wannan garin sai aka yanyanka dabino aka zuzzuba a ciki, aka dan yayyafa ruwa ko a dan sa mai. Annabi ya ce bismillah, ku zo ku yi walima, ku zo ina walimar ainihin Safiya ne. Me yake nuna mana? Yasa malamai suka ce wajiba ce. Duk inda Allah ya sare ma, duk talaucinka, ka dan tanadi mutane da duk abin da Allah ya hore ma ya walima. Malam ya ce an Anas bin Malik annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama aulama ai sana'a walimata, ya aikata walima ala Safiyata binti Uyayyin bin Akhtaba, kaji ba, bin Sa'anata bin Sa'alabata bin Ubayd bin Ka'ab al-Isra'iliyya, kaji ba, ya bani Isra'ila ce, bai Yahudiya ce. An gane, annabi sallallahu alaihi wasallama da wata ran Aisha ta ce mata ainihin wato bai Yahudiya, ina fata an gane, da kai wannan baiwa Allah ta ce da ta bai Yahudiya Zainabu, sai dai wata 3 yana hijira yana kaurace mata, kaurace wa ɗakinta, wanda bai cancanta ba. Dan duk wanda kace da shi bai Yahudi mugun kafiri kenan. Ai ka ta ƙara ce mata bai Yahudiya, saboda in ka ce bai Yahudiya ka soke ta da mummunan kalma, dan bai Yahudi mugun mutum ne. Tana gaya mata haka, sai da annabi ya fushi da Zainab wata 3 zuwa wata 4. An gane, ko ɗakin ta baya shiga. Ya ce ta bata raƙumi za ta ba aikin haji. An gane, raƙuminta ya gaza. Ina ba ta an gane, ta ce ita ba za ta ba wa Bayahudin nan raƙuminta ba. A nan annabi ya ne sai ta irin waɗannan rinka sai ta mata. Ba kowane irin ainihin me ana ganewa kishi ne za a ƙyale ba. Akwai kishin da in ta bayyana da shi ba za a ƙyale ta ba. A nan wajen a taka mata mulki, akwai wanda ta bayyana kuma dan ƙyale, duk mun karanta. Da Allah ana ganewa, eh, har aka je aikin haji aka dawo, annabi aka ce bai kula Zainabu ba. Binta Jashin nake gaya ma. Ana gane karatun da kyau ko kuma ta iya abinci malam. Yasa kai ma ina da kyau in za ka yi mata ka auri mata huɗu a kaka. Ɗaya ka auro ta babbar bariya don ta iya abinci misali. Ɗaya ka ɗauko ta daga Kaduna, ɗaya ka ɗauko ta daga mai Katsina.
An gane, ɗaya kuma bakalwa. Ana ganewa? An gane hikimar? Ai in wannan nan ba su iya abinci ba, wannan ta iya abinci. Malam, iya abinci lafiya ne ba. In ba ka ba duk ƙanƙan jami'a za ka yi ƙarami. Allah da gaske nake ma. To Safiya bintu Huyayyin, tunda ba Yahudiya ce ba Balarabiya ba, kaga za ta zo da wani kalar abinci irin nasa na ƙasar mai na Yahudawa. Da Allah ana gane ta iya abinci malam. Sai yasa duk sanda ta yi abinci ta kawo annabi, an gane da kyau ko gaggawa Aisha take ta barar da abinci, ko gaggawa take ta hana. An gane in an ci nata ba za a ci nata ba, tunda ita yarinya ce bata iya ba. Ya tabbata ma ita sai da Aisha yarinya ce, sannan ma bata iya ba. Dan Allah ana ganewa? To sai yasa irin wannan duk yana da kyau malam. Ita sai da Aisha ce take faɗi, take cewa ta iya abinci a wajen ta duk muka ji. Da Allah ana ganewa? Mana yake cewa annabi yayi walima bi Safiyata bintu Huyayyin, kaji mun gaya ma ummul mu'minina, mun gaya ma nasabarta ma, an gane ko, bisa wiƙin da gari shine ma yu'mal min al-hindati, kaji ba, wa sha'iri da alkama ake yin sa, an gane ko, da sha'ir. Eh, sha'ir inda ka san wake aka yake, wani kula kula, sai dai su ja ne na su, wani jawur ne haka shi sha'ir. Wattamri da dabino aka yi sauƙin, aka ɗauko kuma dabino. A wata ruwaya da ta zo a Buhari da Musulmu, aulama alaiha bi haisin. In an ce haisin shine dambu. Duk sanda kaji an ce haisin, a haɗa abu biyu, an gane, a samu gari, a kawo dabino, a gutsutsura a haɗa, shine mu ma muka ce wa dambu. Mu ma abubuwa ne ake haɗawa da gari da menene da gyada da menene, haɗa haɗa, shine muke fasarawa da dambu kenan malam. Ya zo a wata ruwaya ta Imam Buhari, amara bil andai fa alqa fiha min at-tamr wal aqd was samani fa kanat walimatuhu salako walimatuhu sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce a kawo fefe, amma fata ce su a wannan lokacin, fata ce irin ta raƙumi jemammiya ma da sai a kawo ta, ce a shimfiɗa, har ka ɗauka kwano ne haka yanzu za a iya kawo faranti kenan. An gani, aka kawo wannan fefe ɗin aka shimfiɗa, da aka shimfiɗa sai annabi ya ce a kawo dabino, aka gutsura dabino, aka kawo sauyi kuɗin nan aka zuba, aka kawo cikui, har da cikui kaga wannan ruwaya, ga mai, an gane, man shanu, an gane, aka yaryada, aka yaryada. Da annabi ya ce bismillah, ku zo mai walima. Fa kana walima, to ita ce walima. To kaga yasa ake so a nuna ma duk inda duk abin da Allah ya maka da ni ba lallai ne ba iya wadatar ka. Mun ce in mai kuɗi ne kai to dole kai, in talaka ne kai gwargwadon iko, in baka da shi ka gwarba yadda za da Allah ana ganewa, amma dai walima wajiba ce. Wannan shi ake cewa alhaisu in ji malamai. Eh, haɗa waɗannan abubuwan dabino da cikui, an gane, ga mai gagarin sauyiku, ana ganewa, shi ake cewa alhaisu, kaunuhu haisa, shi ake cewa haisu. Wannan hadisi na Anas dan Maliku gangariyar hadisi ne in ji malamai, domin Imam Bukhari ya fitar da shi. An gane da kyau ko? Akwai ayyuma guda nawa? Guda 10 da suka fitar da wannan hadisin. Malai yake cewa wannan hadisi, qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanu, sai ya bashi a daraja, ya ce a kai bal, in ji babban malami, ya ce gaskiya sai yayi ne, ya daga daga hasanu, kuma garibin, sai ya ce garibi ne. Garibin saboda ta wannan ainihin lam yarwihi illa Bakaru, shi Bakaru bai rawato shi ba illa Wa'ilu, walam yarwihi an Wa'il, kuma shi Wa'il bai rawato shi ba, an gane, gaira Ibnu Uyayna. Ya zake ce ma'ana wannan hadisi hanya ɗaya ce rak, an gane, daga Bakaru sai Wa'ilu, daga Wa'ilu sai Uyayna Ibnu Uyayna, Sufyan ibnu Uyayna, ba a samu kuma wani tabi'i ya rawaito ban ba su ba. Shine ma'anar garaba din. Ai kuna gane garaba din, an gane, in an samu wai mutum ɗaya ne ya rawaito shi ko sahabi ɗaya ne ya rawaito shi, ba a samu wani sahabi ya rawaito shi ba, shine ake nufi garaba a nan din. حدثنا محمد بن يحيى حدثنا الحميدي عن سفيان نحو هذا، irin wannan ruwaya ne. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa kana Sufyan bin Uyaynata, Sufyan dan Uyayna ya kasance yudallisu fa, yana yin tadalisi fi hadha hadisi, a wannan hadisi mun karanto da mun kuma yana yin tadalisi Sufyan bin Uyayna, amma kuma tadalisin sa kar ka ɗauka irin na kowa ne. Tadalisi ne duk inda ya tadalisi shi yana yi ne an sikatin, yana yi ne daga sika, yasa shi tadalisin sa ba mai illa ba ne, amma yana yi. Ma na tadalisi wasu daga cikin jerin wato isnadin sai ka ɗauke wani biyu ko ɗaya ko biyu sai ka ɗauke shi, ake cewa tadalisi. Ana ganewa? To duk wanda yake irin wannan kasari ba abin hadisinsa, ba a karɓa hadisinsa. Amma kamar Sufyan ibn Uyayna, abokin Imam Malik ne, gangaren malami ne, in yi tadalisi shi kuma suka yake daukewa, shi sai mutumin arziki yake daukewa, sai mutumin kirki. To tunda irin wannan ne tadalisin Sufyan ibn Uyayna bai da illa kenan.
Hadisin duk da ya rawaito za mu iya cewa ya inganta. Daman me muke tsoro? Kada wanda ya cire wataƙila bara gurbi ne, ai ana ganewa. Shi kuma ya cire shi dan ya nuna ma hadisin nan ya inganta. Ba yasa ake ta dalisi ba. Ai ta dalisi, abin da ake nufi ta dalisi shine me? Shine yanzu ka zo da ainihin wato shinkafarka malam, an gane, mai kyau, sai ka zuba ta a sama, mara kyau sai ka sa ta a ƙasa. Mutum sai ya roɗi da kyan nan nata. Ba suna yi ba yanzu? Yanzu mafi yawa duk abin da za su yi yanzu, hatta malam akwai wani da na sani, malam, mai wannan tattasai da tumatir da yake sayarwa, an gane, bula bula malam, masu kyau, tumatir ɗin masu kyau, haka zai jera su malam a gaba duk malam, sai hankalin ka ya ɗauka. Da ka zo ba zai taɓa ɗebowa ya baka su ba. Na gabansa ɗin nan kuma wallahi duk motsatsu ne, duk motsatsu ne, su zai rinka ɗiba yana zuba
Masu gyaɗa.
kamar masu gyaɗa da haka suke.
Mai gyaɗa, mai dabino duk.
Sai na je na ce, "Me yasa ba za ka zuba min na gaban nan ba?" Ya ce, "A wai ba yanzu ba." Duk mutumin da zai zo na ƙarshe, na ƙarshe shi in zai siya shi yake dacewa da waɗannan. Waɗancan kawai sun zama mai kawai jan hankali. Dan Allah ka ji wata yaudara, jan hankali. Amma in ka zo ba zai taɓa zuba ma waɗancan ba. Na gaban nan nasa malam koraye motsatsu su zai ta zuba ma, su zai ta zuba ma. Kai ko me ya ji hankalinka? Waɗancan. To shi ake cewa ta dalisi. Me kenan da Hausa? Algus, almundahana, algus. Da Allah ana ganewa shine ma'anar tadlisi. Amma suna malaman hadisi wato in wani ya gani ya ga in ya faɗe shi ya ce haddasa na wani an wani an wani, in ya faɗe shi to hadisin ba za a ce bai inganta ba. Saboda an san mutumin damar rarrauna ne, to ya su ɗauke shi ya su haɗa na gaba wanda yake mai inganci. To irin wannan ba a so. Idan aka san mai tadlisi irin wannan ne, da ya rawaito hadisi sai a ce bai inganta ba. Amma an ba irin wannan ba ne, irin Sufyan bin Uyayna, da Allah ana ganewa, kamar Shu'ba. Shu'ba ma idan yayi ma an ce ingantacce ne, domin su duk wanda za su ɗauke mutumin kirki ne. Kawai gani yake yayi tsayi a wajensa, yayi tsayi, kawai ya ga dama ya tafi ƙarfin na fata an gane. To in irin wannan ne, irin Sufyan bin Uyayna, an gane, hadisin sa gangariya ne. To duk da Imamu Tirmidhi nan ya ce yudallisu fi hadha hadisi, kan ka ɗauka ta dalisi ne mummuna. Shine sai ya ce ina ta dalisin, fa rubbama lam yadhkur fihi an Wa'il an ibnihi. Kun ji ba abin da yake wani sa'in sai ya ɗauke, wani sa'in yana ambata. A to ashe tunda yana ambata ai shikenan mun fahimta. Wani sa'in kawai sai ya ɗauke an Wa'ilin an ibnihi, kawai ya tafi ƙarshe. Ana ga ma so suke kawai su yi irin shortcut ɗin nan, an gane. To in irin wannan ne ai ba matsala. Amma dai shi dai ya gaya ma lalle ana sashi a cikin masu tadalisi, amma fa ya tabbata tadalisin sa, an gane, kamar gashi karatun nan malam ya ce tambihun min al ma'lumi indahum, yana daga abin da yake sananne a wajen malaman hadisi, annabun Uyaynata, kaga Ibnu Uyayna la yudallasu illa an siqatin, baya tadalisi sai suka. Wanda Ibn Hibbana yayi da'awa bi anna zalika kana khassan bihi, ya ce wai shi kadai ne mai, inji Ibn Hibbana. Wa fi madda'ahu nazarun, kai Muhammad da ce bi Allah ya ji kansa, ya ce wannan da'awar da yayi akwai nazari a ciki. Domin me? Da annahu sabata li ghairihi, ba shi kadai ba ne, ba shi kadai ba ne daga cikin manyan manyan malaman nan. Dan ka Humayd ad-Dawil, Humayd ad-Dawil ba ingantaccen mutumin ba ne. Dai da kaji an ce haddasana Humayd ad-Dawil, su Imam al-Bukhari ne suke rawaito karatu daga wajensa. Amma kaji shi ma yana irin wannan tadrisin, a ga ba shi kadai ba ne, an gane. Ya ɗauke ma siƙa da shi da Shu'uba ma, na gaya ma har Shu'uba ma na taɓa karantawa. Shu'uba ki kuma gangaren malami ne siƙa, amma duk inda ya ma tadrisi siƙa yake ɗaukewa, kawai dai baya son ya ja ne da yawa, ya ɗauke ya taɓa ƙarfi. To in irin wannan ne kaga hadisin sa malam gangariya ne. Sai ya ce kai a taƙaice dai anna tadrisi Ibnu Uyayna a nan la yadurru, baya cutarwa kenan, ko ba haka ba ne? Ba matsala. Li'annahu ulima alwasida, domin an san wasidar shine mai Wa'ilu wa banu, kuma wa huma siqatani, su kuma duk siqa ne. To haka tunda duk siqa ne, wai shine dalilin da yasa Imam Tirmidhi ya ce hasanu. Shi yana ganin kamar wannan tadalisin zai mai illa, alhali bai mai illa ba. Hadisi ne gangariya mai daraja A, kanka ce mai daraja B ma shine hasanu. Ai kuna gane karatu, Allah ya kara gane da mu. Hadisi na gaba a babu. حدثنا محمد بن موسى البصري قال حدثنا زياد بن عبد الله قال حدثنا عطاء بن السائب عن أبي عبد الرحمن عن ابن مسعود، daga عبد الله بن مسعود قال ya ce قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم ya ce da'ama awwal yawmin, abincin farkon ranar da ka tare, Da matarka, ko kuma farkon ranar da aka daura ma aure da matarka, haqqun, wajibi ne. To da wannan hadisin wasu malaman suna kafa hujja akan walima wajiba ce, saboda ya ce haqqun, wannan wajibi ne. Wa da'amu yawmi thani, idan ka kare wa jama'a walima a rana ta biyu da bikinka, sunnato, shi kuma sunna ce. Wa da'amu yawmi thalithi, idan ka ƙara ciyar da mutane abinci rana uku, sumato, to zai yi wa kuma alfahari ne. Kaga magana wannan kenan. Idan da ni alfahari ne ba matsala, an gane. Amma in su malaman sun ce hadisin nan da mun bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa, eh, dan Imam Bukhari dan ya nuna ma bai inganta ba ma, shi yasa ya ce ya halatta kai walima har tsawon kwana 7 kana yi, amma dai da sharadi. Din me ya sharadin? Mutukan ba alfahari a ciki, mutukar ba kana yi ne dan ai almubazzaranci ba, ka nuna kai wai a cikin masu kuɗin ma na daban ne. An gane ko? Ka zo ai ta narka kuɗi ma ana ta kuma zubar da abincin nan ma, kuma ƙarshe ma ba talaka ka gayyata ba. Kaga wani ma ba talaka ake gayyata ba, kawai manya-manyan masu yana wannan sun zo ko kallon abincin ba za su yi ba saboda isa da alfahari. Kai da ce ai kwana 7 ana walima, kuma abincin nan zaka ga miskala zarra ba a gayyata talakawa. Wannan nau'i ne na alfahari wanda kaga ba a gayyata talakawa. Amma a ce zunzurutun kwana 7 malam walima ake ana gayyata talakawa, eh malam, ana ciyarwa a yanzu malam, haba, kana yi dan Allah, dan Allah kai malam, ai talakawa za su warwasa. Wani shekara guda rabon da ya ci abinci mai kyau, shekara guda rabon da ya ci nama mai kyau, aka ce ana cin basamati malam, an gane, kuma nama ya ka bashi, ci da kanka ya ka bashi kwana 7, a abin nan yana da kyau. To kaga rana ta uku sumatun alfahari ne. Wa man samma, wanda ya alfahari kuwa, samma Allahu bihi, ranar alkiyama Allah sai ya kunyata shi. Shine ma'anar kai da man dan asan kai dan kai shuhura an fara. To ranar alkiyama sai Allah ya fito da kai a gaban al'umma ya ce kun ga ne, kun gan shi, ba dan Allah ya yi ba, a kai mun shi wuta. To ya zubi billahi, kai ma ba za ka kai shi wuta salin salin ba, kowa a duk duniya sai ya gan shi. Kai wannan shaida ma abin da yake yi ba dan Allah ba ne. An gane karatun da kyau. An ibn Mas'udin, an karbo daga Ibn Mas'udin, annahu qala, ya ce qala Rasulullahi, annabi ya ce da'ami awwal yawmin, abincin walima da aka yi ran farkon bikinka, haqqan, ai ma'ana sabitun wala zamun fi'luhu, dole ce, wa ijabatu, an gane, amsa wata wajiba ce, aw wajibo ko wajibi ne. Wa hadha, wannan hadisi inda man zahaba ila anna walima wajibatu, akwai wanda suka taba akan walima wajiba ce, suna kafa hujja da wannan hadisin. Aw sunnatun muakkadatun, ko sukan ce sunna ce kakkarfa, dan wani sa'in idan an ce haqqun ina zuwa da ma'anar sunna ce kakkarfa. Malam Muhammad al-Tubi ya ce kar ta kaddama ne daman, ai wannan ma ba sai ka kawo wannan hadisin ba. Ya ce ai daman na gama ma jawabi tun a baya, tarjihul qawli bi wujubiha, na ce ma dama ai walima wajiba ce, da hadisan da suka gabata ma ba sai da wannan ba. An gane, na aulim walau bi shatin, hadisi ne gangariya shi kuma. Wada am yawmi thani, abincin rana ta biyu, sunnatun, shi kuma sunna ce ma'rufatun walaysa bi bid'atin munkara, ba bid'a ce mummuna ba. Wada am yawmi thalithi, abincin rana ta uku, sumato, a wata ruwaya sumatun wariya'un, alfahari ne da riya. Idan an ce sumatun alfahari, shine irin salafish ɗin nan da muke yi in kun je Saudiya, ita ɗaukar hoto ana wurgawa a status. In mutumin da ya kan bai wasa ba, aikin hajjinsa zai ruguje. Wa ya ce kai? Haramun ne malam. Shi ake kira sum'a, a san kayi, an gane ko, kai ta nuna al'umma kayi ba a so, an gane, kai duk abin da za ka yi ka rinka yi dan Allah. Sum'atun kenan, Allah ya tsare. Wariyawun dariya, ai ma'ana an gane, liyaran nasu, don mutane su ga da'amahu, abincin da yake bayarwa, wa yuzhiru lahum karama, ce kai wani akwai alheri, wa yusmi'uhum, an gane, kawai ka ji mutane ana ta yabansa, shi da wasu yake, wa yubahi bihi gairahu, kuma ya rinka nuna wa waɗansa sun kasa, shi gashi yayi. Wal yabtahara wal yu'azzama, dan ya zama mai girma da daraja fi nafin nasa, idan mutane. In dan haka yayi, wa huwa wabalun alaihi, ya zama mabalai in dai dan haka yayi. Allah ya tsare mu. Amma in dan Allah yayi, kwana bakwai nan da yayi yana imanin ba shi da matsala. Wa man samma samma Allahu bihi, wanda yayi abu dan alfahari, ya bayyana dan a karrama shi, dan a girmama shi, dan riya, to ranar alkiyama Allah zai kunyata shi, ya fito da shi kuru-kuru, ya ce jama'a kun gan shi, ba ku san daman makaryaci ba ne, riya yake yi, duk kun ɗauka ibada nan da yake dan Allah yake, duk duniya sai an ganka, ya ce a taɓa kai shi wuta. Shine ma'ana samma Allahu bihi.
Malam yake cewa qala al-jami'u afallahu anhu wa yukrahu. Can an ce wai wa yukrahu bal ya harumu ma, in ji wani yake cewa an haramta ko an karhanta mutum ya ci gaba da walima sama da kwana 3. Sai malam ya ce ina da ja, in ji Muhammadu al-Itibi ya ce fihi nazarun la ya hafa idh la dalila alaihi, domin ba dalili, domin wa hadisul babu dhayyib. Hadisin nan na babi da ya tsaya kwana 3 ya ce in kai kwana 3 an ta zama me? Aka ce ta zama riya, ta zama alfahari. Ya ce hadisi ne wanda bai inganta ba, tunda bai inganta ba ko ai ba za ka hujja da shi ba. Dan Allah kuna ganewa da wani hadisi ya kamata mu riko da shi kenan. Yace qala al-qari, al-qari ya ce wa fihi raddun, wannan akwai raddi malam a hadisin nan sahihun gangariya ala ashabi malikin, ga jama'u ga ɗaliban Imamu Malik, haisa qalu da suka ce bistihbab sab'ati ayyamin lidhalika. Kuma ne ya ce kaga a nan wajen an gane da kyau ko wannan hadisi bai inganta ba. An gane wanda suka ce wai ai lallai lallai wai sai suka kafa hujja da wannan hadisin da aka ce in kai da kwana 3 ko ta kwana 3 ta zama riya ko, sai suka ce to kenan wannan raddi ne ga ɗaliban Imam Malik da suka ce ya halatta sunna ne a yi walima kwana 7. To Imam Malik ya fi shi hujja, ɗaliban Imam Malik sun fi alƙari hujja. Saboda me? Ya ce la'allahum, wataƙila sun yi riƙo ne bima akhrajahu Ibn Abi Shayba, su ɗaliban Imam Malik da abin da Ibn Abi Shayba ya fitar min dariqi Hafsa, ta hanyar Hafsa binti Sirina, qalat tace lamma tazawwaja abi, lokacin da babana ya aure da as-sahaba ya kirawo sahabbai sabata ayyamin, kwana 7 yana kiran sahabbai ɗaya bayan ɗaya. Falamma kana yawmal ansari, wato aka wara rana kawai da muhajirai, gobe sai a ce ansaru, jibi wataƙila sai a ce wata ƙabilar haka haka ya rinka warewa, ya ma kai gaba da kai. An gane rana ta farko ɗin ka ce wataƙila talakawa zan gayyata, rana ta biyu ka ce bari gayyaci abokai na zalla ya halatta ku zo ku yi walima, rana ta uku ka gayyaci kuma wataƙila maƙota zalla su zan gayyata, rana ta huɗu wataƙila ka ce danginka kawai malam. An gane duk wani danginka ka gayyace shi a zo a ci a more. Dan Allah ana ganewa. Rana ta huɗu ka ce duk wanda ya shige a hanya a ce bismillah ya shigo, ko ba haka ba ne? Duk wanda zai shige a hanya a ce bismillah ya shigo. To irin haka ake yi kamar yadda wannan bawan Allah ya yi. Ana ganewa da kyau ko? Yace fa kana Ubayyu, an gayyaci Ubayyu bin Ka'ab da Zaid bin Sabit. Yace fa kana Ubayyu, a lokacin Ubayyu sa'iman yana mai azumi. Falan ma daimu, lokacin da suka ci abincin nan da Ubayyu, sai Ubayyu ya musu addu'a wa asana, ya musu kirari. Wannan shine hujja. Yace wa qad jana al Imam al Bukhari inji Muhammad al-Tubibi. An gane na ganka wannan eh kar ka da na ganka. Wa qad jana al Imam al Bukhari, Imam al Bukhari ya karkata fi sahihihi, a sahihinsa, ila jawazil walimati, izo a halaccin walima sab'ata ayyami, kaji ba kwana 7. Kaga ya tabbatar da shi ma wancan hadisin ai ya karanta shi na Abdullahi dan Mas'ud bai inganta ba ne. Haisu qala, ga babu da ya ce babu haqqi ijabatul walimati wad da'wa, mu ma za mu yi shi nan gaba. Babu wajibi ne an gayyace ka walima ka je, wajibi ne an gayyace ka daurin aure ka je. Sai ya ce wa man aulama bi sab'ati ayyamin, babi ne zai mana bayani da wanda ya walima kwana 7 wa nahwihi da makamancinsa. Imam Bukhari ya san hadisin san bai inganta ba, sai yasa yi wannan babu. Dan Allah kuna ganewa, ya san bai inganta ba. Ana gane karatun. Dan haka ashe wannan hadisi da ya ce wanda ya ta ranar farko wajiba ce, ta biyu sunna, ta uku sai a ce ya zama riya. A ba riya ba ne. Da Allah ana ganewa ba riya ba ne malam. Ya halatta mutukar dai kai ma akan ka an gane baka yi dan riyan ba, ya halatta kana 7 kai kana ta ana ta walima malam, ya halatta. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce domin walam yuqitin nabiyya, annabi babu inda ya ainihin shata wani lokaci yawman na wuni ɗaya, wala yawmaini wala wuni biyu. Kaga abu ne Imam Bukhari ya rubuta shi. Babu inda annabi ya ce kai walima kwana 1 ko kwana 2. An gane dan hakan kai kwana 7 kana walima, in dai ba da niyya alfahari ba ne malam, ya halatta. Muna sa ran Allah zai baka lada da yawa kuma. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan la na'rifu, mu gaskiya ba mu san shi marfu'an an daga shi zuwa annabi ba, illa min hadisi Ziyad bin Abdullah, sai daga Ziyad dan Abdullah al-Bakkai ake ce mana. Wa Ziyad ɗin nan bin Abdullahi kasir al-garaibi, shi kuma yana da yawan zuwan hadisai baki, yana da yawan ƙarya, yana kirkiro hadisai kawai ya kawo. Wala manakiri, yana yawan zuwa da hadisan da ba su inganta ba. Kaga makaryaci ne kenan. Wa haka za ta abahu gairu, ba Imamu Tirmidhi ne kaɗai rauna wannan hadisin ba, malamai da dama ma Ina fata an gane, sun raunana shi. Yace kala, ya ce Abu Isa ya ce wasamitu Muhammad ibn Isma'ila, na ji Muhammad dan Isma'ila, Imam al-Bukhari kenan, yazkuru, yana ambatawa an Muhammad bin Uqbata, daga Muhammad dan Uqbata, qala, ya ce Muhammad bin Uqbata ya ce, qala Waki'un, Waki'u ya ce, Ziyad bin Abdullahi, Ziyad dan Abdullahi, ma'a sharafihi, tare da ɗaukakan nan tasa, ya kazuba fil hadisi, yana yin ƙarya a cikin hadisi. Ya kazuba fil hadisi, in ji Imam Tirmidhi. Ya ce tare da maɗaukakin mutum ne, babban mutum ne malam, amma yana yin ƙarya a hadisi. To a nan Muhammadu Ethiopia ce gaskiya da na bi diddigi, gaskiya wanda suka kawo sun ce an gane akwai kalmar la wanda a wannan nusuhar ba ita. Wai ma'ana Imamul Buhari cewa i ƙala Waki'un Ziyad bin Abdullahi ma'a sharafihi la yakdhubu fil hadisi, sai dai yakan zo da hadisai malaki wa gara'ibu, yakan zo da hadisai garibai, an gane ko, amma dai baya ƙarya, baya ƙarya a hadisi. Amma wannan ruwaya an ɗauke la ko ba ɗauke la ba? An ɗauke ta ko? Eh, to a nan Muhammadu Ethiopia ya diddigi ya ce gaskiya a wasu nusuhohin da dama cewa aka yi la yakzibu, baya ƙarya a hadisi, sai dai yakan kawo hadisai wanda suke raunana, an gane, garibai duk yakan kawo. To Allah ya sa madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina jin kamar
Yawa, akaran kallon a wannan karatun wasu abubuwa guda uku kusan mu da nan nahiyar muke. Na farko ita walima, kusan mu da ana fara ta kafin a yi abin da ya kawo a walima. Sai ga an kai ta Lahadi, an Lahadi aka kai ɗaurin aure. Su kuma mu ba walima ma yawanci ba, fati ne su ma day one, day two, kowanne da sunansa ake yo shi. Yau yau kuma mata ne yawanci ake wa musu ma ba maza ba. Dan cin abincin da ana yi ana komai, amma za ka gani wayannan abubuwan kafin a ce an ɗaura aure shi an kai shi Lahadi. Amma tun daga
Tun daga an gane Laraba, Alhamis, Juma'a ma mata suna ta biki, ana ta kashe kuɗi, kuma mata ne ma ba a gayyatar maza da shauransu, ba wai walima ce irin wannan ba. Aka ga shine hikimar wannan karatuttuka malam duk da ake yi, saboda yawan mutane malam suna yin abin da suka ga dama, hasali ma kwaikwayon kafirai suke, wanda kuma kaga haramun ne malam. An gane, a addinance, a al'adance, jama'a, kwaikwayon Yahuda da Nasara haramun ne. Da abin da suke yi ku saba masa, haka annabi ya ce. In al'adarsu su suka yi irin wannan satuttukan suna biki, kafin biki a yi kaza, yau za a ce dai kaza, har wa irin sunayen fa da kafirai suka sa musu irin wannan sunayen da ke sa musu ba.
Mu na mana kawai akwai Qur'ani ne.
Eh, wani sa'in a ce Qur'ani, wai shi ma yaudara ce ake dan sokawa a dan karatun Qur'ani, amma ya ga gaban nan ai ta biyawa da Allah ana ganewa a sa Qur'ani.
Kuma da wuya ka ga mutum da wuya ka ga mutum ya auren a bayan kwanakin an yi wannan walima.
Bayan an gama.
Ni da in ba a yi ba.
Amma wannan Wannan idan ka fahimci karatun Malam Abba, yanzu maganar da muke yi kenan, ba laifi ba ne wannan. Ai an ce babu wani lokaci da annabi ya ware mana na yin walima. An gane, kawai kwaikwayon kafiran da a ce kaza da kaza da kaza shi ne kuskure. Amma a karatun nan inda ka fahimta, ya halatta ai walima kafin lokacin biki ya zo.
Yau abin da nake son a fito da wannan.
Eh, a ya halatta.
In an yi wannan ya ɗaura aure.
In an yi wannan abin ya halatta. Kafin ai baka ji ba yanzu aka ce malamai sun yi saɓani, za a iya yin ta ranar daura aure, kafin daura aure, bayan an gama daura aure, ko sai an tare, ko sai bayan kwana 3 kuma da daura aure da an tare, kaza kaza. Kaga wajen maganganu ne wajen guda bakwai, duk malam ya ce babu inganci a tare da su. Na fata an gane. Wanda aka yi kenan ya tabbata, an gane, kafin a daura auren ka gobe sai ka tara mutane ka ce za ka walima, ya halatta wannan. An gane, kurin wancan tsarin ne da suke tunda kwaikwayon kafirai ne ya kamata su daina. Amma batun shin kafin a daura aure ya halatta walima, ya halatta. Bayan sai da aka daura aure aka walima, ya halatta. Sai bayan mata tare da kwana ɗaya, kwana biyu wataƙila sannan ka samu hali sannan kai, ya halatta. A sai bayan kwana 7 ne ma da zarar ta tare sannan kai, malam ya halatta. Kun san dalili? Malam ya ce babu nasi da annabi ya ware mana ya ce ga da za yi. Ai kuna gane karatu shine ban dai ka fahimta abin nan da aka yi ta yi. Kaga daga nan kenan yanzu abin aka ce mudayyiqun ne an muwassa'un. Aka ga mun yi wai shin lokacin walima kuntatacce ne, ma'ana rana guda ake yi, ko yana da faɗi ma? An gane, duk malam ya rangade mana wannan maganganu, ya ce malam yana da faɗi, ko ba haka ba ne ko? Eh, za ka yi fara ta tun daga ranar da aka fara biki, ko sati kuna biki, Kullum a ce walima za a yi, malam ya halatta. Allah ya dace da mu, Allah ya taimake mu. In Allah ya gobe za mu dora akan babu ijabatin da'i kuma.
Abin da ya kamata, kamar misali mu ɓangaren maza da ake ce masa reception, in an ɗaura aure ake zuwa a yi, sai a ca masa suna walima.
Walima, a daina cewa reception, saboda ku tabbatar da kun mai kun ɗabbaka sunnar annabi. Da Allah ana ganewa, eh, da yanzu da aka yi jama'a akwai walima bayan ɗaura aure na, ba wai reception ba bayan ɗaura aure na. Kaga duk wannan reception ɗin ka lura daidai yake da walima.
Reception ɗin da walima su abu ɗaya ne, wannan kawai turanci ne.
To kaji turanci ne kai kaji malam ya ma dan boko ya ma dabara. An ce reception ɗin walima, kaji da ɗaya ne, amma dai mu daina ganin kalmar reception mana. An fahimce ni ko? Mu rinka ganin kalmar alwalima mana, tunda larabci ne kuma ta fi daidai da magana annabi da ya ce aulim walau bi shatin. An gane wa aulama rasulillah, ba ci aka yi ainihin wato reception ba. An gane da kyau ko? Mu rinka jin kalmar walima mana. Ni ma na fiye da Alhaji Shaibu. An gane, mu cire kalmar nan ta reception, mu rinka sa larabci. Jama'a akwai walima bayan an gane an gama daura aure.
Malam, kalmar party da ake rubuta ko a jikin katin shine da ya kamata mutum ya cire. Party wannan kaga.
Ana ce ma reception din ma cire, tunda dai turanci ne, musa walimar saboda ta fi daraja, ta fi ɗaukaka. Ka fahimce ni? Eh, saboda ta fito kuru-kuru din. Ka fahimce ni? Eh, in ka ga dama ka iya sa reception din in bracket, ka sa walima din.
Malam, ita kalmar walima me take nufi ne a larabci?
Aka ce shi ne sana'anta abinci dan biki. Ai zai mun yi ba yin abinci dan biki, in ba dan biki ba ne ma ba a ce mata walima.
Farkon darasi da farkon
In dai kayi biki sai kai abinci ka tara jama'a suka ci, shine kalmar walima. Ake ko mun tattake wannan matsala.
Shine.
In dai dan biki ne, in dai dan angwanci ne da ka tare sai kai abinci dan a ci, wannan shi ake cewa alwalima.
Da suna da
Ka gane ko? To kuma ka ce reception ma in yana da wannan ma'anar, ka gane ɗaya ne.
Shi ne dalilin da ya sa da mun ce a tambayar ita reception, me reception take nufi, ita kuma kalmar reception da turanci?
To ka ji fa malam Abba, eh, me reception take nufi da turanci?
Da bambanci. Eh.
Kaga watakila in ka je ka bi diddigin turawa, kawai a tara jama'a ci abinci shi ne reception.
Ai kuma
A'a, a'a, kar ka ja, kar ka ja, malam Abba, ka je ka bincika. Kamar yadda yanzu jiya yadda muka kawo guda 10 suka ce in dai an ce walima to kawai ana nufin biki. To da turanci in sun ce reception, shin su ma biki ne? In ba biki ba ne, kada mu ƙara cewa reception. Ka fahimce ni? Shine abin da ake so a faɗa. Dan takan yi ba shine je muka ta gwagwa malumfashi ba, har wasu suka ga cewa idan an ce walima ami ne, wasu suka ce a'a, a koma zuwa malaman lugha. Amma malaman lugha cewa suka in dai an ce walima to sai idan biki ne, amma in dai ba biki ba ne ba a cewa walima. Suka kawo akwai alwakira, akwai alhaqiqa, akwai annaqiqa, akwai menene, akwai menene. To mu ma da turancin muna ja da kai, kaje kai mana wannan bincicen idan Allah ya kaddara.
Ai akwai na taron suna, aka ce da na dawowa daga tafiya.
Akku. Ai duk ba a shi duk kowace da kalmar daban-daban. Ko baka ji ba? Kalmar daban-daban. Idan kai ma ami ce, kada mu karasawa, mu lalubo kalma ta turancin da ita ta yi daidai da idan biki ne. Idan ka gano mana reception ta biki ce, su ma a turawan haka suke, sai mu rinka laƙayawa, sai mu rinka sawa, amma mu da abu bracket za mu rinka sata. An gane? Dan bature ya gane, idan bature ne zai karanta mana aibi. Mu daga yau walima za mu rinka sawa. An gane da kyau? Allah ya dace da mu. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma subb alaina alkhayra sabban sabba wa la taj'al aishana kaddan kadda. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim. اللهم رب الناس يذهب الباس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك، شفاء الله يغادر سقما، شفاء الله يغادر سقما، شفاء الله يغادر سقما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب.